Assalamu alaikum, kai mai sauraro, da kai nake, ka tsaya in ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi following ina, sannan ka yi liking, sannan kuma ka yi share. Zan muku bayani ne a game da basir. Ku yi ƙoƙari ku yi share domin zai amfani al'ummar Annabi. Basir cuta ne wanda akwai abubuwan da yake so a yi amfani da su, akwai kuma abubuwan da baya so a yi amfani da su. Aƙalla idan ka yi amfani da abin da ba a so a yi amfani da su, ba za ka samu sauƙin wannan cuta ba. Amma kuma idan ka yi amfani da abubuwan da ake so, insha Allahu za a samu sauƙin wannan cuta. Har ga Allah, mutane za su rinka mun yi magani, mun yi magani, mun jima muna magani, mun kashe kuɗi a magani. Ma'aboci sanin magani idan ya gaya ma gashi sharaɗai da za ka bi da kuma dokoki na wajen kiyaye wannan abun, to ‘yan uwa musulmai, mu rinƙa kiyaye wannan abubuwan, insha Allahu za mu samu sauƙi. A wani lokaci wannan sharaɗoɗin da ake gaya ma ko kuma ake gaya miki, a wayannan sharaɗoɗi idan kuka bi, insha Allahu sai ku kalla cutan yana yi baya baya, yana yin baya baya har ya zo ya ɗauke gaba ɗaya. Amma kuma idan ka gagara bi, duk maganin da za ka yi sai dai ka rinƙa ɗan samun sauƙi, amma ba za ka rabu da wannan cuta ba. Basir, bari in faɗa muku abubuwan da baya so a yi amfani da shi. Har ga Allah, idan kana amfani da ruwan zafi ko kuma shayi ba madara ko kuma shayi ma da madara, kawai shi baya son abu mai zafi, wato ruwan zafi kenan. Sannan kuma mu kiyaye amfani da abu mai yaji, mu kiyaye amfani da abu mai yaji. Wato ko za ka ci garau-garau za ka barbaɗa yaji, ko za ka ci ɗan wake za ka barbaɗa yaji, kuma za ku ci ƙosai za ku dandala yaji, ko doya ko wani abu ma makamancin haka, wato yaji, baya son yaji. Sannan abu mai mai, sannan abu mai mai, har ga Allah, wato basir baya son abu mai mai, wato ya kama kamar irin su wainan ƙwai haka, ko ƙwai a soya shi dai, mai dai, abu da ya alaƙanci mai, basir baya son wannan. Dole ne sai kun kiyaye wannan sharuɗoɗi. Shine idan kuka yi amfani da magani, insha Allahu za a samu nasara, a samu dacewa. Kamar yadda muka faɗa muku abubuwan nan da basir baya so, haka zalika za mu faɗa muku abubuwan da kuma wannan cuta ta basir ake so a rinƙa amfani da su. Wato ko za ka ci shinkafa, ko kuma za ka ci taliya, ko kuma za ka ci wani abu dai wanda ya alaƙanci abinci, to ana so ka rinƙa haɗa shi ne da ganye, wato alayyahu, ko kuma irin su zogale, ko kuma ganye dai, abin da ya shafi ganye, za ka rinƙa haɗawa kuna, wato kuna cin abincin nan da shi. Sannan kuma abu na gaba, basir yana so aƙalla aƙalla kullum ka rinƙa shan kankana, ko da ta 100 ce, ko da ta 100 ce, ku rinƙa shan kankana a kullum, haka basir yake so. ‘Yan uwa musulmai, ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan dokoki. Wato idan kuka kiyaye wannan dokoki, insha Allahu za a samu nasara, sannan kuma a samu dacewa, ku samu lafiya daga wannan cuta. Abu na farko, za ku samu ɓaure. Kafin nan mu je ga duk wanda ya faɗa ma cewa shi magani na basir bauri ne, wato bauri ne, duk wanda ya baka magani na basir, wato ɗaci, wanda ya baka abu da ya shafi ɗaci, wato ilimi kogi ne. Amma kuma duk wanda ya baka magani wanda ya alaƙanci basir da ɗaci, to gaskiya ba za a samu wato nasara kuma a samu dacewa wajen sauƙin wannan ita basir ɗin ba. Bari mu je abu na gaba, bari muku bayani akan maganin wato cutan basir. Za ku nemo ɓaure, wato za ku nemo sassaken ɓaure, za ku nemo ɓaure, wato za ku nemo sassaken ɓaure. Wato duk wanda yake ƙauye ya san ɓaure. Za ku je ku sassako ta. Idan kuka sassako ta, za ku ajiye ta a rana ta bushe. Idan ta bushe, za ku daka ta, za ku daka, za ku daka, za ku daka ta, ta yi laushi. Wato idan ta yi laushi, sai ku nemo babban cokali, babban cokali kenan. Wato da safe za ku sa ta a nono ko kuma ku sa ta a koko, wato kunun koko kenan wanda ake yi da gyaɗa. Kar ka je ka sa ta a kunun tsamiya ko kuma ka je ka sa ta a kunun gyaɗa. Wato ana buƙata ne ku sa ta a kunun koko ko kuma a wato kindirmo kenan, nono.
Za ku ɗebo cikin babban cokali, sai ku zuba, ku kaɗa, ku kaɗa, ku kaɗa, ya ɗan jima, sai ku sha da safe, ku sha da wato da daddare. Insha Allahu basir mai wanda zai rinƙa fitar ma da kashi bukul-bukul, ko kuma basir mai fitar da jini, ko kuma basir mai riƙe gadon baya. Insha Allahu idan kuka yi wannan, in Allah ya yarda za a samu nasara, a samu dacewa. Sannan ga wanda yake da basir ɗin kuma, wanda shi already yanzu haka yana da basir ɗin kuma ya dame shi, yana mar wato fitar baya, ko kuma yana fitar mar da jini, ko kuma yana fitar da kashi, yana yin kashi wato bukul-bukul. To insha Allahu wannan hanya idan ya bi, in Allah ya yarda za a samu sauƙi da yardar Allah. Wato shi wannan hanya wanda zai bi shine zai ɗebo wannan garin wannan sassaƙen ɓauren nan. Idan ya nemo garin sassaƙen ɓauren nan, sai ya nemo mansileto, wato sai ya nemo mansileto, sai ya ɗebo wannan garin sassaƙen ɓaure, sai ya zuba a hannu, sai kuma ya nemo wannan shi mansileton, sai ya haɗa, ya kwaɓa, ya kwaɓa, ya kwaɓa, ya tabbatar da ya kwaɓu sosai. Sai kuma yadda zai amfani da shi, wato shine duk lokacin da zai kwanta bacci, zai wannan kwaɓaɓɓen zai ɗauka, sai ya sa a tattuburan shi. Tabbas idan ya sa zai yi mar zafi, wato wannan zafin da zai yi, insha Allahu idan yana yau da gobe, wato zai ɗauke wannan, in zubar jini ne zai ɗauke. Sannan kuma idan ma wato fitar da jini yake zai yi, sannan kuma idan kuma fitar baya ne, insha Allahu idan ya bi wannan hanyoyi, in Allah ya yarda, in dai basir ne za ka rabu da shi. Sannan kuma wannan sharuɗoɗi ku yi ƙoƙari ku kiyaye, in Allah ya yarda za ku kira mu, sannan ku mana fatan alkhairi. Za ku iya bibiyan mu ga mai buƙatan magani a kan wannan namba mai kamar haka: 080 28 48 30 60, ko kuma ku bibiye mu a kan shafukanmu na sada zumunta. A nan ne muke ɗaura wayannan bidiyoyi, kamar Facebook da Instagram da Twitter da TikTok da YouTube, a kan suna mai kamar haka: Umar Islamic TV. Ni Malam Umar na ɗauki nauyi na kuma kawo muku, na gabatar muku, nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.